أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin faɗa ko kuma a ce dambe. A shi faɗa a mafarki yana nuni ne da sulhi tsakanin masu rigima a waƙi'i, wato a zahirin rayuwa kenan. Yana kuma nuni ne da gurɓata, baƙin ciki, damuwa da fitina akan wanda suke zaune lafiya a cikin aminci da sulhu tsakaninsu a zahirin rayuwa. Idan mutum ya yi mafarki yana faɗa da wani sarki ko shugaba, wannan zai samu farin ciki da ƙarfin rai insha Allahu. Sannan sau da yawa faɗa na nuni da jayayya cikin ayoyin Ubangiji. Allah shi kiyaye mu. Imamu Sadiq yana faɗa cewa duk budurwa da ta yi mafarkin husuma wa wannan ishara ne zuwa ga neman aurenta ga wani mutum mai mummunan ɗabi'u. Matar aure kuma idan ta yi mafarkin faɗa, hakan yana nuni ne da rigima ko husuma tsakaninta da mijinta. Amma idan ta ga tana faɗan ne da iyayenta, hakan sai ya zamo rashin biyayyarta a gare su, da sannu kuma za ta wayi gari tana mai barranta da su. Allah shi kiyaye mu. Da matar aure za ta yi mafarki ta ga tana faɗa da mijinta, wannan lallai yana nuni ne da tsananin soyayya da yake tsakaninsu. Allah ya sa mu dace. Mafarkin mace mai ciki tana faɗa da wata mata wacce ta sani kuma suna zaune lafiya a zahirin rayuwa, wannan alama ne na yankewar soyayyar tsakaninta da wannan mata da ainihin aukuwar saɓani saboda shigar matan cikin rayuwarta, da hakan zai iya cutar da ita. Amma mafarkin faɗa a wajen bazawara, wannan dalili ne na shiganta cikin saɓani da matsaloli tare da ainihin makusantanta. Idan kuma a mafarkin ta ga faɗan ya ƙare, wannan dalili ne na ƙarewar matsaloli da damuwa a rayuwarta insha Allahu. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Fasara kenan daga littafin Ta'dilul Anam fi Tafsiril Ahlam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashen mana comment. A sannu insha Allahu za mu ba ku amsan su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.